To shi yasa za ga 'ya'yan da aka koya musu tarbiyya na bin iyaye da yi musu hidima sun fi tausayin su. Idan ka tsufa, ɗanka zai iya ɗaukar kai kawo ka masallaci, ya riƙe hannunka, ya yi haƙuri, ana sauri amma ya tafi hankali saboda babansa zai kawo shi masallaci. Amma akwai 'ya'yan da wallahi wallahi ba za su iya ɗaukar uban su kawo shi masallaci ba. Akwai uban da babban mutum ne ya gaya mu, tsufa ya samu matsala, idansa baya gani. Ya ce, "Malam, ina da rufin asiri da wadata, ina da mota ta da komai da sauransu, amma yaran nan wallahi da zarar na tun da yanzu ba zan iya tuka mota ba, ba na gani sosai." Ya ce, "Wallahi da na nemi yaran nan, da na ce wane, sai wannan ya gudu, wane, wannan ya gudu." Ya ce mota ce ba su ɗauki motar su tuƙa ni su kai ni inda zan biya buƙata ta ba za su yi ba. Ya ce saboda suna da nasu motocin. Ya ce, "To amma ya zan yi da su, yaran zamani ne." Wallahi ni da shi yake gaya mu. Ya ce, "Kaga idan nan na ba na iya gani, wanda ma zan ce ya kawo ni din sai na lallabe shi ma da ɗan taimaka mun da Allah zo ka kai ni." Sai ya rarrashi shi, sai ya mai rarrashi. Wato wallahi idan ana gaya maka ɗabi'un da wasu yara suke wa iyayensu, wani lokacin sai ka ji haihuwar ma akwai buƙatar ta kuwa, saboda baƙin ciki da ɗan da ka haifa zai gada maka. Amma ina maimaitawa, abin da ka shuka shi zaka girba.